عفوا أخي.
يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان. عفوا أخي، يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان. أتراهم قد ألجموا فارتاع كل لساني، أتراهم قد خدروا عن سمع كل بيان، أتراهم.
Dukkan yabo da godiya da kirari da jinjina sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala maɗaukakin sarki. Muna gode masa, muna neman taimakonsa da agajinsa da kulawarsa da kiyayewarsa da shiryarsa. Allah ya shiryar da mu. Salati da ɗaukaka da daraja da aminci marasa iyaka su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, wanda Allah ya aiko shi domin ya zama rahama ga talikai, da iyalan gidansa masu daraja, masu kima, masu martaba, da sahabbansa yardaddun Allah, da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har izuwa ranar sakamako. Masu sauraron mu a wannan shiri na kundin tarihi wanda muke gabatarwa, a satin da ya gabata mun yi bayani a dunkule saboda yawan sahabbai ban bi su ɗaiɗaiɗaiɗai ba. Kun ji bayani a dunkule akan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, irin gudunmawa da suka bayar na dukiya da rayuka da lokaci da sadaukarwa da suka yi har addinin musulunci ya yaɗu ya kafu, suka kuma kare shi. To Allah ya yarda da su, Allah kuma ya ba mu ikon koyi da su. Wannan mako za mu shiga bayani akan al-khulafa'ur rashidun, wato khalifofi shiryayyu guda huɗu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda suka ba duniya misali yadda ake shugabanci da yadda ake jagoranci da yadda ake wato gudanar da harkoki na rayuwa. Na ɗaya shine Sayyidina Abubakar, wanda sunansa Abdullahi bin Uthman bin Amir bin Amr bin Ka'ab bin Sa'ad bin Taym bin Murra bin Ka'ab bin Lu'ay bin Galib al-Qurashi at-Taimi. Da haka Sayyidina Abubakar sun haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na shida. In ka je kan kakan Annabi sallallahu alaihi wasallama na shida, to da Sayyidina Abubakar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zaka ga sun haɗe. Da haka Sayyidina Abubakar shi ma zuriyan Annabi Isma'ila ne, kuma ɗan Annabi Ibrahim ne, don ya fito daga zuriyan Annabi Ibrahim, kuma sun haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kakansa na shida shine Murra bin Ka'ab. Da haka Sayyidina Abubakar sun haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kakansa na shida, kuma dukkaninsu zuriyar Annabi Ibrahim ne. Sayyidina Abubakar an fi saninsa da wannan suna Abubakar, amma alkunya ne shi Abubakar ɗin. Sunansa Abdullahi, ana masa alkunya da Abubakar, amma sunansa Abdullah. Da haka da yawa mutane ba su san sunan Sayyidina Abubakar Abdullahi ba, saboda ya riga ya shahara da sunan Abubakar ɗin, ba a san shi da Abdullahi ba, amma sunansa Abdullahi. Ana masa laƙabi da Abubakar, ko ana masa alkunya da Abubakar, ana masa laƙabi da Al-Atiq, wato saboda wani hadisi da ya zo anta atiqun minan nari, kuma ana masa laƙabi da As-Siddiq, saboda ya zo a hadisi fa inna ma alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahidani. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau kan dutsen Uhudu, dutsen Uhudu yana girgizawa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kai wannan dutse ka nutsu, a kanka akwai annabi, akwai siddiqi, akwai kuma shahidai guda biyu. Kuma a lokacin da Annabi ne da Sayyidina Abubakar da kuma Sayyidina Usman da Sayyidina Umar akan wannan dutse. Sannan ana kiransa as-sahib, ana masa laƙabi da as-sahib saboda ayan Qur'ani da tace idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Sannan ana kiransa al-atqa saboda Allah ya ce wa sayujannabu hal atqa, ma'ana mafi tsoron Allah zai nisanci wuta, saboda wannan dukiya da ya bayar wajen yanta Sayyidina Bilal. Shi ya ɗauko dukiyarsa ana wa Bilal azaba, ya je biya kuɗi ya ‘yanto shi ya kuma ‘yanta shi. Da haka Allah ya ce wannan aiki da ya zai nisanta shi daga wuta. Sannan ana kiransa al'awahu, kamar da Ibrahimun Nakha'i yake cewa Sayyidina Abubakar an kira shi al'awahu saboda taushin zuciyarsa da kuma tausayinsa, kamar yadda cikin At-Tabaqatul Kubra. An haifi Sayyidina Abubakar a shekarar giwa, wato bayan shekara 3 da abin da ya faru na giwa.
Wanda ta zo ta rushe Ka'aba ƙarƙashin jagorancin Abrahata da wata 6 ko kuma shekara 2 da wata 1 bayan amal fili. Kuma shi Sayyidina Abubakar sifarsa mutum ne fari, kuma ba shi da kauri, kuma yana da karan hanci. Sai iyalansa. Iyalan Sayyidina Abubakar akwai mahaifinsa Uthman, wanda amma an fi saninsa da Abi Quhafa. Har wasu ma suna ga soya sunansa Abi Quhafa, amma Abi Quhafa ko Abu Quhafa wannan alkunya ce, sunansa Uthman. Mahaifiyar Sayyidina Abubakar kuma sunanta Salma bintu Sakhar, amma kuma an fi mata alkunya da Ummul Khairi. Da haka mahaifin Sayyidina wato Abubakar sunansa Uthman, ana masa alkunya da Abu Quhafa. Mahaifiyarsa kuma sunanta Salma, amma ana mata alkunya da Ummul Khairi. Sayyidina Abubakar yana da mata guda huɗu. Akwai Qatilatu binta Abdul Uzza bin Sa'ad bin Jabir bin Malik, wanda ita ta haifa masa ‘'ya'ya guda biyu, da Abdullahi da Asma'u. Sai Ummu Ruman bintu Amir bin Uwaimir daga Bani Kinana, wanda ta haifa masa ‘'ya'ya su ma guda biyu, da Aisha da Abdurrahman. Sai kuma Asma'u bintu Umais, wanda asalinta da can matar Ja'far ce, bayan Ja'far ya yi shahada sai ainihin wato Sayyidina Abubakar ya aure ta, wanda ta haifa masa ɗa Muhammad bin Abubakar, wanda aka haife shi a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo zai yi wato hajjin bankwana. Akan hanya ita wannan mata ta Sayyidina Abubakar Asma'u ta haifi ɗa, kuma aka sa masa sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Muhammad, ake masa Muhammad bin Abubakar. Sai matarsa ta huɗu Habiba bintu Nadiya, wanda al-Ansariya ce, al-Khazrajiya ce, ita ta haifa masa Ummu Kulsumu. Wannan su ne matan Sayyidina Abubakar. Sai kuma ‘'ya'yansa, mun ji cewa ‘'ya'yan Sayyidina Abubakar akwai Abdurrahman bin Abubakar, akwai Abdullahi bin Abubakar, akwai Muhammad bin Abubakar, akwai Asma'u bintu Abubakar, akwai Aisha bintu Abubakar, akwai Ummu Kulsum bintu Abubakar. Waɗannan su ne ‘'ya'yan Sayyidina Abubakar, za mu iya cewa dukansu guda shida ne. Sayyidina Abubakar mutum ne kamar yadda muka ji a baya, mai daraja kuma mai girma a wajen Allah, mai girma a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko mai girma a musulunci, domin hadisai sun zo da yawa waɗanda suke nuna martaba Sayyidina Abubakar. Akwai hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ma nafa'ani malun ma nafa'ani malu Abi Bakrin, babu wata dukiya da ta amfane ni kamar yadda ko irin yadda dukiyar Sayyidina Abubakar ta amfane ni. Wannan hadisi Ibn Abi Shayba ya rawaito shi a juz'i na 6 da na 7, da kuma Imam Ahmad a cikin juz'i na 2 cikin Fada'il da kuma Fada'ilus Sahaba, da Ibn Majah ya rawaito, da Imam Bukhari da Imam Nasa'i a cikin Fada'ilus Sahaba, da Ibn Abi Asim a cikin Sunna, da Ibn Hibbana, da kuma wato Al-Musnadul Jami' juz'i na 18, da kuma Imam Tirmidhi ya rawaito shi hadisi na 3661. Haka Ibn Hibban hadisi na 6858. Haka Ibn Abi Asim hadisi na 1229. Ibn Majah hadisi na 94. Haka nan dai wannan hadisi ya zo akan falala Sayyidina Abubakar da yadda ya sallamar da dukiyarsa. Haka a rawaito daga Urwatu bin Zubair yana cewa Abubakar ya musulunta, ya ranar da ya musulunta yana da dinare 40,000, wato miliyoyin kuɗi ne, amma duk sai da ya ƙarar da su wajen taimaka addinin Allah. Haka Amr bin al-As yake cewa, ya Rasulallah, a cikin mazaje wa kafi ƙauna, ko wa kake so, ko wanne kafi so? Sai ce Abubakar. Imam Ahmad ya rawaito wani hadisi a cikin juz'i na 4 shafi na 202, da Abd bin Humayd 295, da Imam al-Bukhari a cikin juz'i na 5 hadisi na 209, da Imam Muslim a cikin juz'i na 7 hadisi na 109, da Imam Tirmidhi hadisi mai lamba ta 3855, da Imam An-Nasa'i a cikin Fada'ilus Sahaba na 16. To wannan ya nuna mana martabar Sayyidina Abubakar. Kuma hadisi ya zo duk da yake mataninsa sahihi ne, amma isnadinsa sun ce da'ifi ne, saboda akwai Al-Haris al-A'war a cikin wancan isnadi. Ya ce Sayyidina hazani sayyida kuhul ahlil janna min al-awwalina wal akhirina illa an-nabiyina wal mursalina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar da Imam Sha'bi rawaito daga shi Al-Harith al-A'war ɗin daga Ali bin Abi Talib, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dubi Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, sai yace waɗannan dattijai Su ne shugabannin dattijan gidan aljanna na farko da na ƙarshe, in banda annaba da mursalai. Amma ya ce kakka ba su labari ya Ali. Wannan hadisi Sheikh Albani ya inganta shi. Haka nan wato kamar yadda aka ce wa Sayyidina Hassan da Sayyidina Husaini su ne shugaban matasan gidan aljanna. Da aka shi kuma Sayyidina Abubakar aka kalle shi aka ce da shi da Sayyidina Umar su ne shugabannin wato ainihin dattijan gidan aljanna, su kuma waɗancan Hassan da Husaini shugaban matasan gidan aljanna. Kun ga kowa ga darajarsa ga kimarsa. Haka na Ibnu Mas'ud ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce law kuntu muttakhizan khalilan lattakhastu Ababakar khalilan. Da zan riki wani mutum a bayana ko kuma zan riki wani mutum ya zame min badaɗayi, wanda badaɗayin nan sifa ce da ba a ba kowa sai Allah. Ita to da na riki Sayyidina Abubakar shine babban ƙarshe na masoyina. Wannan hadisi wato ingantacce ne wanda yake nuna shi ma matsayin Sayyidina Abubakar. Haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku toshe duk wata taga wato da ke shigowa gare ni, ku bar ta Sayyidina Abubakar. Ma'ana a tsaye da kowa banda Sayyidina Abubakar, shi ko da yaushe yana iya kai komo tsakaninsa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, babu magatin iso, babu batun tsayawa ko dakatarwa ko saurare. Imam Ahmad rawaito wannan hadisi a juz'i na 1 shafi na 270, da Imam Al-Bukhari juz'i na 1 shafi na 126, da Imam An-Nasa'i kamar yadda ya zo a cikin Tuhfa. Waɗannan hadisai da muke karantawa duka suna magana akan daraja da martabar wannan babban sahabi na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama, wanda babu kamarsa a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kusan wannan muttafaqun alaihi ne in ba wanda ya saba ba.
أتراهم ماتوا وما يدرون بالأفغان، أتراهم ماتوا وما يدرون بالأفغان.
Haka ne Imam Malik ya rawaito a cikin Muwadda daga Abin Nadari, daga Ubaid bin Hunain, daga Abi Sa'id al-Khudri, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata ran ya zauna akan mimbari, sai yace inna abdan khayyarahu Allahu baina an yu'tiyahu min zaharatid dunya ma sha'a wa baina ma indahu fakhtara ma indahu. Yace wani bawa Allah ya bashi zaɓi da ya bashi daga ƙawar duniyan nan abin da ya ga dama, da kuma ya tafi wajen Allah ta'ala wanne ya fi masa. Faƙala Abubakar fadainaka ya Rasulallah bi aba'ina wa ummahatina. Sai Sayyidina Abubakar ya ce mun fanshe ka ya Rasulallah da ‘'ya'yanmu da matanmu da iyayenmu, duk mun ba da su, mun fanshe ka ya Rasulallah. Wato shi ya gane cewa kamar a wannan huɗuba ta Annabi sallallahu alaihi wasallama yana nuna musu lokacin komawarsa ga Allah ya kusa. Ƙala ya ce fa'ajibna, sai muka yi mamaki. Faƙalan nas unzuru ila hadha shaykh yukhbiru Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an abdin khayyarahu Allah wa huwa yaqulu fadainaka bi aba'ina wa ummahatina. Mutane ba su gane abinda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake nufi a wannan khutuba ba, sai suka ce ku kalli wannan dattijo, manzon Allah yana cewa wato ainihin wani bawa Allah ya bashi zaɓi abu biyu, da a bashi duniya da abin da ke cikinta ya zauna a cikinta, da kuma ya tafi wajen Allah wanne ya fi. Daga faɗar haka bai faɗi waye bawan ba, amma ku juba wannan dattijo Sayyidina Abubakar yana cewa, yana kuka, yana cewa mun fanshe ka da iyayenmu maza da iyayenmu mata. Yace fa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam huwal mukhayyaru, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda Allah ya bashi zabi din. Wa kana Abubakar a alama nabihi, kuma Abubakar ya fi mu sanin wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce walau kuntu muttakhizan khalilan lattakhastu Ababakar khalilan. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallama inna man amanni an-nasi alayya fi suhbatihi wa malihi Abubakar. Yace mafi yi min alheri daga cikin mutane, wanda duk ya fi yi min alheri daga cikin mutane a cikin abotarsa da dukiyarsa shine Abubakar, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda duk ya fi min alheri a cikin abotar da na yi da shi da kuma dukiyar da ya mallaka babu kamar Sayyidina Abubakar. Yace walau kuntu muttakhizan khalilan, da na kasance zan riƙi wato badaɗayi daga cikin mutane, lattakhastu Ababakarin khalilan, da na riƙi Sayyidina Abubakar ya kasance shine badaɗayina. Walakin ukhwatul Islam, sai dai ‘yan uwantaka ta musulunci, Ukhuwatul Islam, ɗan uwantakan musulunci, wato ɗan uwana ne a musulunci. La tubqayanna fil masjid khawkhatun illa khawkhatu Abubakar. Yace kada a wanzar da wata taga a cikin masallaci sai ta Abubakar. Wannan hadisi Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka rawaito da shi, wanda shi ma yana gaya mana matsayi da darajar Sayyidina Abubakar. Haka wani hadisi ya zo wanda Imam Tirmidhi ya rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ma li ahadin indana yadun illa wa qad kafa'anahu. Babu wani mutum da ya mana wata ni'ima ko ya mana wani alkhairi face mun saka masa da fiye da abin da ya mana, ma khala Ababakar, sai Abubakar kawai. Fa inna lahu indana yadan yukafi'uhu Allahu biha yawmal qiyamati. Haƙiƙa yana da wani abu da yayi wa musulunci a gurinmu wanda ba wanda zai iya saka masa sai Allah subhanahu wata'ala kuma a ranar alkiyama. Wa ma nafa'ani malun qattu ma nafa'ani malu Abi Bakar. Wata dukiya bata amfane ni ba da ɗai kamar yadda dukiyar Sayyidina Abubakar ta amfane ni. Walau kuntu muttakhizan khalilan lattakhaztu Ababakar khalilan, ala wa inna sahibakum Khalilullah. Yace da zan riki wani badaɗai, da na riki Allah, da na riki Sayyidina Abubakar shine badaɗai na. Ku saurara, haƙiƙa ma abocinku shi Khalilullahi ne, wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Khalilullahi ne. Kun ga wannan hadisi shi ma ya nuna mana martaba da girman Sayyidina Abubakar a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma girmansa a wajen Allah. Domin girmanka a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama shi yake nuna girmanka da matsayinka a wajen Allah. Yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karɓe ka, yadda Allah subhanahu wataala zai karɓe ka, domin shi ne jakadansa kuma shi ya aiko da musulunci, kuma duk maganganunsa wahayi ne. Duk waɗannan sahabbai da ake jin darajarsu da ƙimarsu da isassu duka ba su samu wannan ƙima da isa da daraja ba sai sakamakon biyayyarsu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da riƙonsu kankam da addinin da ya zo da shi, da kuma yadda suka sadaukar da dukkan abin da suka mallaka domin wannan addini na Allah subhanahu wata'ala ya kai gaci. Wannan shi ya ba su daraja, shi ya ba su kima, shi ya ba su isa, shi yasa ake jin labarinsu a duniya, wanda ainihin da wannan ne suka gagari kowa, kuma kowa ya zamo sai dai ya zo a bayansu.
يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان. عفوا أخي يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان.
Lokacin da za a fita wato yaƙin Taboka, Sayyidina Umar ya ce ba mu taɓa yin tsere da Sayyidina Abubakar wajen aikin alheri ba sai ya tsere mana, amma yau sai na yi wani abu da zan tsere wa Sayyidina Abubakar. To sai Sayyidina Umar ya tafi gida ya ce wa iyalansa, dukiyata da na mallaka duka ku raba ta biyu ku bani rabi zan kai wa musulunci. Shi Sayyidina Abubakar bai san cewa Sayyidina Umar ya shirya zai wancan abu ba. Shi kuma sai je ce wa iyalansa, ku tattara dukiyata kaf da na mallaka ku fito da ita za a ba Allah, Allah zai mai mana. Saboda da aka zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, Sayyidina Umar ya zube dukiyarsa. Manzo Allah ya ce, nawa kenan ka ɗebo a cikin dukiyarka Umar? Ya ce rabi ya Rasulullah. Manzo Allah ya yi mamakin wannan sadaukarwa ta Umar, wanda ka samu mutum ya ɗauki rabin dukiyarsa ya bayar saboda Allah, duka fa da jari da uwa a raba biyu ka ba Allah rabi, wannan ba ƙaramin bajinta ba ce. To amma kuma bai san Sayyidina Abubakar ya ɗebo dukiyarsa duka ba. Can sai ga Sayyidina wato ainihin Abubakar ya shigo, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambaye shi cewa kai kuma nawa ka kawo? Sai ce ya Rasulullah, dukiyata duka na kawo. Sai ce a to iyalanka fa me ka bar musu? Yace Allah na nan, manzon Allah na nan. Zaka tunda muna Allah na nan na azurta mu, kuma muna nan muna bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba za mu taɓe ba, ba za mu yi tsiya ba, za mu yi asara ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa masa albarka, ya masa addu'a. To ku duba irin wannan gwaninta, ka ɗauki dukiyar ka kaf da jarin da uwar ka miƙa wa addinin Allah. To gaskiya wannan ba za a sami jarumi mai jarumta irin wannan ba kamar yadda Sayyidina Abubakar yayi. Haka wannan jarumta Da wannan dukiya da ya sallama ita ta bashi wannan matsayi a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ku duba hijira, yadda shine ya siyi raƙuma guda biyu da za a hijira da su. Duk da ruwaya ta zo a cikin Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce zai biya shi tasa, dan shi ma ya hau kan tasa taguwar ya zama yayi hijira da kuɗinsa. Kuma ku duba shi ne ɗauki nauyin ciyar da su tun daga fitarsu daga wato ainihin Makka har zuwa Madina, domin ‘ya'yansa mata guda biyu da Nana Aisha da kuma ainihin wato Asma'u su ne suka dinga yin abinci. Sannan shi ya ɗauki nauyin Amir bin Fuhaira wanda yake kiwo yake kai musu nono lokacin suna cikin Garu Thawr. Kuma shi ya sa ɗansa Abdullahi bin Abubakar yake nemo musu labari a cikin gari na abin da yake kaiwa ya komo. Sannan shi ya ɗauki nauyin wanda zai nuna musu hanya, Abdullahi bin Uraiqit Al-Laithi, wanda shine yake jagorancin nuna musu hanya. Wannan tawaga ta mutum biyar da mai kai musu abinci wato ainihin Amir bin Fuhaira, da mai nemo musu labari wato Abdullahi bin Abubakar, da mai dafa musu abinci Asma'u bintu Abubakar da Aisha bintu Abubakar, da wanda zai nuna musu hanya Abdullahi bin Uraiqitul Laithi, duka Sayyidina Abubakar ne ya ɗauki nauyin shirya wannan tafiya ta hijira, kuma a matsayinsa na mai tsaro, abokin tafiya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, shiga su kogo. Wata ruwaya ma ta zo wanda Hafiz Ibn Hajar Asqalani ya ce isnadin ta hasanun ne a cikin Fatahil Bari, haka Ibn Kathir a cikin Al-Bidaya wan Nihaya, cewa da suka je za su shiga kogo sai Sayyidina Abubakar ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tsaya in fara shiga, idan na ga wani abu wato da zai cutar in fara sani. Ya shiga ya lalleka cikin kogo din, ya dudduba, ya ga ramuka, ya sassamo ƙasa, an ce ma yayyaga wato wani ɓangare na rawaninsa ya tattoshe ramukan, rami ɗaya ya rage babu abin da za a toshe shi sai ya sa ƙafa ya toshe. Wannan ruwaya sun ce isnadin ta mursal ne, wato da'ifiya ce kenan, ta cewa ya toshe ƙafarsa da ya toshe wannan rami da ƙafarsa. Amma wannan duka ya nuna mana da yadda Sayyidina Abubakar ya damu da kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan tafiya. Haka kuma wato lokacin da suka fito sai ya zama yana tafiya yana waiwaye, ko ya dawo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya koma bayansa, ya koma hagunsa, ya koma wato ainihin damansa. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambaye shi wannan kewaye kewaye da yake ta yi, ya ce yana haka ne don kada wani ya harbo kibiya ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ƙara shi a same shi, domin shi an kashe shi Abubakar kawai aka kashe, amma an kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk duniya gabaki ɗaya ce ta yi asara. To saboda haka wannan shine abin da Sayyidina Abubakar yayi wanda ba a samu wani mutum yayi irin wannan ba. Allah ya saka masa da alkhairi, kuma Allah ya ƙara yarda da shi. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon koyi da shi wajen sallamar da dukiyanmu da duk abin da muka mallaka domin addinin Allah ya samu ɗaukaka. Nana Aisha tana gaya mana cewa farkon fara lafiyan Sayyidina Abubakar wato yayi wanka ne da ruwan sanyi, to kuma ana tsananin sanyi a wannan rana, da haka sai zazzaɓi ya kama shi, ya kwana 15 yana zazzaɓi wanda baya iya fitowa zuwa ga sallah a wannan lokaci. Da haka sai ya umarci Sayyidina Umar ya dinga bawa mutane sallah, kuma sun kasance suna zuwa suna duba shi. Amma Sayyidina Usman shi ya fi zama tare da shi a lokacin da ba shi da lafiya. Tace kuma ya rasu ranar Talata da yamma ya rasu, wato 22 ga watan Jumadal Akhira, kuma ya yi kalifanci na shekara 2 da kwana 100, kamar yadda Alhafiz Imam Zahabi ya faɗa a cikin Siyaru a Alamin Nubala. Hakanan Abu Ma'ashar ya ce shekara 2 yayi da wata 4 babu kwana 3. Ya rasu yana ɗan shekara 63, wanda wannan shine yadda ruwayoyi suka zo ko suka tabbatar game da matsayin Sayyidina Abubakar. Da haka ba abin da za a ce Sayyidina Abubakar sai dai a ce Allah ya saka masa da alkhairi akan hidima da yawa addinin musulunci, wanda ba a samu wani ɗan adam ya yi wa musulunci irin wannan hidimar ba, wato a wannan zamani kuma da ake buƙatan hidimar. To Allah ta'ala ya ba mu ikon koyi da su. Kuma ya shahara da gaskiya da amana, kuma babban aikinsa shine sanin nasaba da kuma kasuwanci. Sannan mutum ne mai taushin zuciya, kuma an rawaito cewa shi bai taɓa shan giya ba tun a zamanin jahiliya. An tambaye shi dalili, ya ce bai ga hankali a cikin shan giya ba, ko bai taɓa sujjada ga gunki ba, duk da musulunci bai zo ba. Kuma shine na farko da ya fara shiga musulunci kafin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama, Ya fito da ya fito waje ya fara wa'azi, wanda ya fara karɓa masa a waje bayan cikin gidansa shine Sayyidina Abubakar. Tare suka zauna a Makka, dukiyarsa da ita aka yi ta aikin musulunci, tare suka yi hijira, tare suka je Badar, tare suka je Taboka. Kuma shine wanda ya ba da dukiyarsa mai yawa a musulunci, kusan gaba ɗaya ma ya ɗauko dukiyarsa ya bayar. Kuma shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya naɗa shi Amirul Hajji. Shine kuma wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa shi yake yin sallah lokacin da bashi da lafiya, har zuwa wafatinsa shi yake yin sallah. Shine ko mutum na biyu da aka rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa bin sa sallah a duniya. Mutum biyu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa bi sallah. Farkon sa Abdurrahman, na biyun sa Abubakar. Shine kuma wanda aka kashe wanda ya da'awan annabtan ƙarya a lokacin khilafarsa, Al-Aswad al-Ansi. Shine kuma a lokacin sa aka yaƙi Musailamatul Kazzab. An yaƙuƙuwa lokacin sa aka zartar da jeshi Usama. Lokacin sa ne kuma aka yaƙi waɗanda suka yi ridda. Lokacinsa ne kuma aka wato ainihin kawar da kafirci daga yankin Jaziratul Arab gabaki ɗaya ya kau. Ya rayu shekara 63, ya yi khalifanci na shekara 2 da wata 2, ya rasu yana ɗan shekara 63 ranar 22 ga watan Jumadal Akhir. Sayyidina Abubakar ya rasu, wanda shine khalifa na farko na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان. عفوا.
To nan za mu tsaya a cikin wannan shiri namu na kundin tarihi. A madadin wanda ya ɗauka mana wannan shiri, Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, da kuma ni Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa da nake gabatar da wannan shiri, a madadin gidan Radio Freedom muke cewa mu haɗu a wani mako. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
فارتاع كل لساني، أتراهم قد خدروا عن سمع كل بيان، أتراهم.